إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 9 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 19 cikin jiran karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihina na Imam Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzonsa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina a wannan gari na Zaria da manufar cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya shige mana gaba. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun karkare karatu ne akan hadisin Ka'ab ibn Malik a kissar shi ta magana zuwa yaƙin Tabuka. Muka ce in mun zo za mu ɗan tsakuri fa'idoji daga cikin hadisin ba, amma ba za a tsananta ba. Kuma na ce daga bakin ku za mu ji fa'idojin ko? Haka muka yi. Na'am. Ko amma yi tun a makon ko? A to ci gaba karatu kawai za mu yanzu kenan. To za mu tashi hadisin Abi Nujayd, an ga wajen ko? Wani Abi Nujaydin bi dammin nun wa fatahil jim, Imrana ibn Hussein al-Khuzai radiyallahu anhuma anna imra'atan min Juhaina atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa hiya hubla min az-zina, faqalat: ya Rasulullah, asabtu haddan faqimhu alayya. فدعا نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني. ففعل، فأمر بها نبي الله فشدت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ قال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. Wannan hadisi ma ce wa an Abi Nujaydin, daga Abu Nujayd, bidan nun, nun din a sa mata dhamma, wa fatil jim, jim a mata fataha. Yace Imrana ibn Hussein, sunan shi Imran dan Hussein al-Khuzai, ba Khuzai, radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yarda. Annan mar'atan min Juhaina, lalle wata mata daga cikin kabilar Juhaina, Juhainawa sunan kabila ce a Larabawa. Atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hiya hubla min az-zina, allan tana da ciki na zina. Hubla shine mace mai ciki, wai dai wannan ba na aure ba ne, na zina ne. Haka ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qalat, sai ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, asabtu haddan, tace ta taɓo haddin Allah. Abin da ake nufi haddi shine wata doka ta musamman da Allah ya sa.
Ko nau'in hukunci na musamman da Allah ya sa kan wasu laifuka, kamar haddin zina, haddin ƙazafi, haddin sata, haddin abin nan. Kun bace abin ko? To shi ne ke cewa ta taɓo wani haddi daga cikin haddojin Allah Maɗaukakin sarki. Fa aqimhu alayya, ta ce manzo Allah ka tsaida mun wannan haddi ɗin, ma'ana ka zartar da dokar Allah a kaina. Ka ji sahabbai bayan Allah kenan. Ta san me sakamakon hukuncin, ina fatan fahimta. Sai annabi ya ce fada anabiyullahi sallallahu alaihi wasallama waliyaha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira mai waliyinta, ya Allah ubanta ko baffanta ko wanta ko ɗanta misali dai haka, waliyinta aka ce, ba a bayyana wanne ne shin waliyan ba. Wa qala, annabi sai ya ce ahsin ilaiha, wannan mata ka je ka kyautata mata, ma'ana ka kula da cinta da shanta da komai da komai. Fa idza wada'at, idan ta haihu, shine wada'at, idan ta haihu, fa'atini, to ka zo min da ita. Fa fa'ala, sai wannan mutumi wali ya je aikata abin da annabi umarce shi. Fa ko fa amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabin Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi umarni aka jefa shuddat alaiha thiyabuha, aka daddaure mata tufafinta a jikinta. Kun gane? Kenan akwai mata 'yan sanda kenan. Dan aka ga ba namiji zai kama daddaure mata tufafinta ba, namiji ne aka samu, kun gane, mata ne za a samu sai a ce a daddaure mata tufafinta ta yadda hukuncin in yi mata zafi ko ta wargaje ba za ta yi tsiraici ba. Shi ne ma'anar ɗaure tufafi ɗin. Shi kenan fa shuddat ala thiyab, aka ɗaɗɗaure mata tufafinta ko ina inda ba za ta yi tsiraici ba. Summa amara biha, sannan annabi ba da umarni aka je da ita, farujimat, aka jefe ta kuma. Summa salla alaiha, sannan sai manzon Allah ya mata sallar jana'iza. Fa qala lahu Umar, sai na Umar Allah ƙara masa yadda ya ce da shi tusalli alaiha ya Rasulullahi wa qazzanat, yanzu haka manzon Allah zaka zo kai wannan baiwar Allah sallar jana'iza ta samu darajar kan gawata alhalin ta yi zina. Zina fa ta manzon Allah, har da kama rigar manzon Allah. Ina fata an fahimci wannan abun. So yana daga cikin jur'a da Umar ke da shi da kishi akan gaskiya da abin da ya fahimta da kanshi. Da haka manzon Allah ya fahimci waye Umar kawai. Kun fahimta? Wannan jur'ar da ke Allah annabi bai taɓa gwasale shi akan ta ba, saboda ya san akan gaskiya yake yin ta. Ina fata an fahimta. Amma marasa fahimta za su iya fassara shi da mene? Mummunar fahimta. Duk sahabbai ba wanda ya taɓa aibata Umar da wannan abin, sai dai 'yan baya, 'yan iska, 'yan shi'a su ne suke ɗauko abin su aibata sai na Umar abin. Amma dai ba za su fa Allah ba, za su manzan Allah ba, su sauran sahabbai fahimtar karatu ba. Ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Dama su 'yan shi'a maƙiya sahabbai ne. To kaga zai yi su faɗi adalci a tarihin sahabbai? Ba zai yi su faɗa ba. Jama'a na fata kun fahimta. Wannan kuma gira ce akan addinin musulunci. Shi dai annabi tun da ya san da irin wannan, kullum sai na ɗora shi akan daidai. Da ya jari ga maza ce za ka mata sallah ta yi zina, sai annabi ce a da baka ji gashi gashi ga dalili ba, shikenan sai saki kaza kaza, sai mai hanya ga mai hanya dalili matsala din. Ba haka suke da Abubakar ba. Abubakar ya za mu zo mu shi kaskanci, an ce za a yi kaza za a kaza. Annabi Umar ce, Abubakar ce kai ba dai ka da shi annabin Allah ba? Ce na yadda. Ce to ina ruwanka, zira ido mana ka gani. Ya ce to na yadda. To amma kuma kaza bai ce kai ka yadda ilzam garza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sanda kake rayuwa cikin jama'a za ka fuskanci mutane kala kala. Wani sanyin tsiya gare shi ma sai ka haɗa da bulala sannan zai tafi, ko haka ba ne ba? Wani kuma zafin tsiya ne da shi sai kana ja mai linzami tukuna. Wani kuma ɗan tsaka-tsaki ne. Mutane haka suke, individual differences da ake da shi kenan, kuma ba za ka iya kauce wannan rayuwar ba. Jama'a na fatan fahimta. Allah samu dace. Don haka sai Umar ya ce tusalli alaiha ya Rasulullah wa qazzanat, yanzu ma Allah ta yi zina, za a yi sallah, za ka yi sallah akan ta? Qala, sai ce za ka yi mata sallah? Qala laqad tabat tawbatan. Annabi ya ce wannan mata ta yi wata irin tuba, shine laqad tabat Taubatan. Asali a zaka ce ta tuba wata irin tuba. To kaga wannan yayi gwari zama gwamnati a Hausa. Sai ka ce kawai ta yi wata irin tuba. An fahimta? Law qusimat baina 70 min ahli Madina. Girman ladan tubar da za a raba wa mutum 70 cikin mutanen garin Madina, waɗanda ladansu ba zai kai su aljanna ba, da za a ɗiba a raba mutum 70, lawasi'atu, ladan nata da ya ishi waɗannan mutanen su shiga aljanna da shi. Girman tuba ɗin. Ina fatan fahimta. Sai annabi ya ce wa hal wajatta, me kake so, me shin ka samu afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla, me zaka samu fiye da ta zo ta ba da kanta ga Allah mabuwayi mai girma? Ina fatan fahimta. Eh, mallam muka sa a kashe kuma kakuna, me amfanin su? Ina fatan fahimta. Menene me kake so fiye da jadat bi nafsiha, ta kyautar da kanta ga Allah da manzansa? Inda ta gama dama ta yi shiru, ba wanda ya san ta yi, dangi za a rufe asiri. Ina fatan fahimta. Ko ta tafiya ta bagan da je tana kan hanyar da mijinta ganin sa ya bace, ita ma bata ma san ana ta je ta rayu a wani ƙasar, amma ba sai ta ƙarya ba, kuma ta san me hukuncinta shine za a kashe ta ne. To me kake so? Wannan tsabar imani kawai kai ga te wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka Allah ya ba ta lada. Kenan wannan hadisi bai karanta mana zina yana ga cikin manyan zunubi, sannan kuma yana hukunta cewa wanda yi shi a ƙaurace mashi, a ƙyamace shi in ya san yana da wannan abun. Amma da zarar ya tuba kuma sai a kauda kai ga wannan, to in ya tabbata ya tuba. Kun gane? Domin ai annabi bai wa Umar inkarin me yasa haka ba, sai dai mai bayanin wajihin da yasa yi mata sallah shine tuba ta gaskiya da kuma tsabar ikhlasi. Kenan da ba ta haka ba fa, tana nan a babun inkaru munkar, a kyamace ta, a ƙaurace mata. Ina fata kun fahimci wannan abu. Kun wani yana nuna cewa kenan tuba kala wani tuban shi ta fito wani falala kenan. Sannan yana ƙara mana darajar sabon manzon Allah. Dukkan masu laifin da aka zama aka masu hukunci a zamanin manzon Allah, ka lura, ban sani ba dai, ban gano, ban ga wanda 'yan sanda suka je suka kamo ba. Duk suke kawo kansu. Dole ka je an kawo shi, ya zo an mai bulala, wannan an jefe shi, wannan an mai kaza, an cire mai haƙori, mutum ne zai kawo kai ya Rasulullah na laifi kaza. Har sai da manzo ce kai mutane in ku yi laifi wai ba a sani ba, ku je ku tuba ku tsakaninku da Allah. Amma ne sai ga kai shi har yanzu fa dai ba zai zo Allah zai da hukuncin Allah akan shi. Kuma ina muku rantsuwa da Allah, har yau da muke wannan magana musulmi suna nan akan wannan turba din. Da za a ce akwai shari'ar musulunci, za ka ga yadda musulmi za su kawo kansu sai a yi masu hukuncin Allah. Ina fatan fahimta. Musulmi ba mu lalace gaba ɗaya har yanzu fa. Kawai ba mu da leadership ne akan musulunci din. Amma yanzu musulmi suna nan a mutanen kirki, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. An fahimci hadisin da kyau? Malaki wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala law anna li ibn adama wadiyan. Ibn Abbas Allah ƙara mai su yarda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna libni adama wadiyan, da a ce dan adam yana da wani kogi, wadi, kwari wanda yake min zahabin na zinare ne, ƙaton kwari ne gashi nan nashi zinare ne zankame, a habba an yakuna lahu wadiyani. To next abin zai fara tunani shine ina ma dai zama waɗannan kwari ɗin guda biyu ne ba ɗaya ba ne. Wato ba wai zinare guda ɗaya ba yake da shi, kako zinare guda ɗaya yanda za a samu zinare da girman wannan kuna gan zai nawa? Miliyan 2 ko? Allah ya kai ko? To ai kai ba ku sani ba, ka ma taɓa zinare mai girman wannan tukuna? Ina fata an fahimta.
Ai in ka samu mai girman wannan, ina jin zaka isa gaskiyar nan gaba ɗaya. Karkata kaf ɗinta. To amma shi wannan ka duba cewa aka yi wadi ne, ƙatar rami ne haka kwari wanda cike yake da zinare. Ɗan adam a ɗabi'ar shi da Allah ya gina shi akan ta, annabi Allah san shi shine sai ya burin ina ma ya zama na biyu. In aka samu na biyun kuma zai ce ina ma an samu sun kai uku. Shi dai ba zai ƙoshi da tara dukiya ba. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk masu kuɗin duniya yana fada tiriliyan 100, amma ya ji an ce wana tiriliyan 120, shi so ke to sai ya zama da 125, ya wuce wancan. Kullum haka suke wahala. Allah shi kyauta. Sai annabi ke cewa walam yalla afahu, ba abin da zai cika bakin ɗan adam illa turab, sai dai turbaya. Ƙasa ce kawai za ta cika bakin ɗan adam. Ba zai gushe ba yana da wannan dogon burin, sai dai mene? Sai dai in ya ji shi a rami. To kuma in ya ji shi a rami ba daina yi ba, an yanke mai ne kawai. Ina fatan fahimta. Amma kun san wannan abin cikin bayan Allah ko wanda kyamar duniya suke kuma? Wannan annabi ya faɗi hukunci alal galib ne akan mafiya rinjayen mutane, amma akwai waɗanda wallahi duniya ba ta kara ba ta isa shi abin nan ba. Akwai wanda in ka ce ka ba shi kuɗin Dangote, ce shi me zai da su? Allah. In akwai wanda in ka ce ka ba shi kuɗin wannan mai mita ɗin, mai suna masu Facebook ɗin da su ne masu kuɗin duniya yanzu ba, zai ce me zai da su? Wani fa da ya ji shi da kuɗin ba ya raba bai zama lafiya. Wani kuma ya samu naira miliyan 10 ga wata 5,000 za ta wuce, sai ya ƙara mamayota. Don haka me ke sa haka shine tarbiyya da za a yi mutane a irin karatun Siriya da Salihi na ɗariƙo Salihi na waɗannan karatun suna su koya mutum tarbiyya ta yadda ba zai mu da irin wannan muguwar haɗama ta ɗan adam ɗin ba. Sai zama a duniya mutum na neman abin da buƙatar shi take ne kawai, abin da yake out of his requirement, abin da buƙatar shi ba, ba abin da ya dame shi da shi. To kai dan Allah ka cika wadi ɗaya na zinari, me zaka da shi? Kuma ka ƙi ka gina masallaci, ka ƙi kaza, ka ƙi kaza. Allah dai shi kyauta. So da dai abin da nufa haka wannan hal dan adam yake, zai ta burin haɗa dama ne. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah kuma zai anshi tubar wanda ya tuba. Kenan wannan mummunan kwaɗayi laifi ne kenan. Ana fatan Allah shi tuban mu, mu rage wannan kwaɗayi din. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yadhaku Allahu ta'ala ila rajulaini. Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai dariya ga wasu mutane guda biyu, yaqtulu ahaduhum al-akhar, ɗaya zai kashe ɗaya daga cikin su biyun, amma yadkhulani aljanna, su biyun duka za su shiga aljanna. Yuqatilu hadha fi sabilillah, wannan zai je yaƙi dan daga addinin Allah, zai je jihadi. Fa yuqtala, sai a kashe shi a wajen jihadi din. Kenan wa zai kashe shi a wajen jihadin? Kafiri. Ina fatan fahimta. Ka san ko ba za ka kashe ba sai dan caccasa ko? Yana ganin wani kafiri sai ya kafiri ya sa sai kashe wannan musulmi din. Sai tafi lahira da sunan mewa ma ya san su anguwarsu ɗaya. Su mai tubula alal qatili, ana nan sai Allah shi tubar wanda ya kisa, wanda ya kashe wancan na farko a jihadi. Fa yuslim, sai musulunta. Fa yustashhada, shi ma sai je jihadi sai a kashe shi a wajen jihadi. Ya kashe musulmi yana kafiri, yanzu ya musulunta shi ma jihadi wani kafirin ya kashe shi. Don haka idan aka tashi a filin kiyama ya za a kenan? Eh? Kaga wannan sai fara harawanci, a wane fa kashe ni, shi ya fashi a matsayin kafiri ne, bai san ya musulunta ba. Da haka an je kawai shi kenan jira gani sai a ce ai ba shi ma ya musulunta, duk aljanna za ku tafi. To ya za a yi? Sai Allah cire duk wannan kullun da ke ciki. Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, duk wani kunci da gilli da haushi sai an zare shi, mutum zai shiga aljanna. Zai shiga gidan aljanna cikin abin nan. Allah samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wannan kuma yana cewa ko da wani musulmi, wani kafiri ya kashe musulmi, ba za a ɗeba tsammanin Allah zai amsa tubar shi ba. Shi sa yanzu duk waɗannan arna su Barack Obama, su George Bush, shi wane ne, mu ba ma za mu tsine masa matsayin kafarai, amma ba ma yanke cewa ba su amsan musulunci, ba su musulunta ba. Tun da gashi nan mu a Najeriya muna gani bishop bishop, ko ba haka ba, cardinal cardinal suna zuwa suna musulunta.
Wasu ma da su aka yi makirci musulunci. Ku duba Professor Dawud Kujebi, da su aka shirye Mai Tatsi ne, da su aka shirye makircin da aka musulunci, amma sun musulunta. Da haka muna fatan a ci gaba da wa'azi, sauran mutane za su musulunta insha Allah ta'ala. To wannan shine ƙarshen babun tauba, an gama da shi kenan ko? Babu sabari, babun dai mana bayani game da abin da ya shafi haƙuri, hukunce hukuncen shi da kuma falalar haƙuri ɗin, hukuncin haƙuri, falalar shi da alkhairan ke tare da shi. Allah samu dace. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri. Isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru. Ma ma'ana wa sabiru? Ku jure. Domin sabara ziyaratun ala sabar, ƙari ne akan haƙuri, amma duk daga ina ne? Kalma ɗaya ne. Kuma an ce sabar ne daga asabir. Sabir shine maɗaci. Domin haƙuri akwai ɗaci a ciki, za a yi maka ba daɗi amma ka jure. Don haka ce fulan, aka ce fulanun musabir, wano wane mutum ne mai juriya. Ka san wani aka yi haƙuri haƙuri sai ga ya sparking ko? To wannan bai da juriya kenan. Amma wani za a yi, za a yi, za a yi, sai ga yana nan daram dam. To shine Allah ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku zama masu juriya. Kuma Allah ce wa rabidu, sannan ku yi dako, wa taqullah, ku ji tsoron Allah. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sau nan aya tara kenan, wannan yana nuna cewa haƙuri kaman wajibi ne kenan ko? Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah cewa la nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ce lalle za mu jarabce ku da wani abu na tsoro. Ku musulmi, za mu jarabce ku da tsoro, kafirai su maku haɗin kai, ai kaza ai kaza. Wal ju'i, sannan za mu jarabce ku da yunwa, ai fari, ai tsadar farashi, duk jarbawa ce. Wa naqas min al amwali, da tawayar dukiyoyi, ku noma bata kai ba, kana sa rai buhu 10 ta zama buhu 5, yayin gwaiba su ƙi. Naqas min al amwali, da dabbobi su ringa mutuwa. Wal anfusi, da rayuka kuma za a samu watan fari ko kuma annoba ko wani abu dai haka za a ringa samu haka dai, ko kuma a gidanka ɗaya ma a mutu, wane ne, duka dai na qasmin al anfusi ne. Wa thamarat, da yayin itatuwa. Wa bashiri sabirina, amma Allah ce kai bishara ga masu haƙuri. Wannan jarba definitely za ta faru, amma dukkan sun faru, abin da ake so shine sai kai haƙuri. To idan aka jarce ka da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, me ke nuna cewa ka yi haƙuri? Menene haƙuri ɗin? Haƙurin shine kasancewa annama asabaka lam yakun li aka, abin da ya faru ya same ka nan ba zai taɓa kauce maka ba, daga tsarin Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai ka dangana ka san Allah ƙaddara maka wannan abun, ka mai da lamarin ga Allah, shine ka yi haƙuri, ba tare da camfe-camfe ba da gunaguni cewa kaga dama wani ya harare ka, dama kun bata, wane ne wane, ba shi ba. Ka san Allah ne maka. Misali, sai ɗanka ya mutu, shikenan sai ka kaddara cewa to Allah ne an shi wannan kayan shi, dama shi bar shi abin nan. Amma wani mabi hana ka ji zafi kai kuka, kamar da mu zo mu ji. Ina fatan fahimta. Ka aika da mota za ta kai tumatiri abin nan Enugu, sai aka ce ta yi ɓari ta fashe. Ina fatan suka ce to haka Allah ya kaddara. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasancewa Allah ya kaddara jirauce ka riga haƙurinka, sai ka mai lamari ga Allah, ka ce Allah ka mai mu da mafi alkhairi. Tare da kana jin ciwo kayi asara, amma ka sallama wa Allah, wanda shi ake cewa haƙuri. Ina fatan fahimta. An yi jarabawa sai ka ga FF9 ta fito, bayan kuma ka san kayi iya wuta ka ci, sai ka ce haka Allah kaddara, bari mu sake dagewa. Ina fatan fahimta. To wannan shi ake cewa haƙuri, jurewa da yadda da cewa daga Allah abin, kuma da sallama wa Allah da kyakkyawan fata cikin lamarin, shi ake cewa haƙuri. Amma da a ƙaddara za ka yi da cewa eh Allah ne ya ƙaddara, amma sai baka kan bakin ka ce to amma dai to alhamdulillah Allah dai shi ƙaddara wani abubuwa din, amma kai da na sai da ban aika da motar nan rana kaza ba, ayya ba haƙuri. Ka rushe wannan ko ba zai kawo maka amfanin komai ba. Ta amma wallahi tallahi kai, amma da ba a santa kaza na rubuta ba, dan ban faɗi jaraba wannan ba, amma Allah ya kaddara. Kana tuka da wara ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ya taimake mu. Malam yake cewa wa bashiri sabirina, kai wa masu haƙuri mu bishara, alladhina menene Wa al sabirina alladhina yaqulu menene ma? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala ta'ala, kuma Allah na cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kawai ana cika wa masu haƙuri ladan su ne ba tare da hisabi ba. Shine inna ma alatul hasri. Kawai yuwaffas sabiruna ajrahum, ana cika wa masu haƙuri ladan su ne ranar kiyama bighairi hisab, ba tare da ƙididdiga ba. Yanzu duk sanda kace subhanallah za a baka lada 10 zuwa 700, an san adadi. Ina fata an fahimta. Amma sanda basiba ta ka sai ka haƙura, to shi wannan haƙurin ran lahira ba shi da uncountable ne. Ina fata babu lissafi, ana tumbuɗuwa ne kawai zuwa maka ba tare da lissafi ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan yana mana falalar haƙuri. To dan Allah, ko dan wannan ladan da aka faɗa, mutum bai kamata ya haƙuri akan duk abin da same shi ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Sai yake cewa qala ta'ala, Allah yana cewa wala man sabara wa ghafara, lalle mutumin da ya haƙura in aka cutar da shi, wa gafara ya yafiya, inna zalika lamin azmil umur. Lalle yin wannan ɗabi'a din yana ga cin azmil umur, manya-manyan al'amura wanda sai wanda Allah ya datar ke iya wani abu. Ka yafe bayan kai haƙuri cikin abin da aka cutar da kai, sannan kuma ka yafe, to ba kowa ke iya wannan abun ba. Wa qala ta'ala, Allah na cewa ista'inu bis sabri was salah, ko musulmi ku nemi taimakon Allah wajen biyan buƙatunku, bis sabri, da hanyar haƙuri da juriya, was salah, da yin azumi. Ina fatan fahimta. Da yawa malamai sun fassara ma'anar azumi din. Ina fatan fahimta. Da yawa malamai sun ce ista'inu bis sabri was salati, as-salatu huna bi ma'ana as-siyam. Ina fatan fahimta. Ku haɗa da haƙuri, ku haɗa kuma da yin azumi in kana buƙatar ka. Wasu kuma suka fassara shi a zahirin zai ke cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar cin nasarar buƙatunku ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Inna Allaha ma'as sabirina, ku sani Allah fa yana nan tare da masu haƙuri, zai taimake su. Bahaushe ya ce duk ko ya haƙuri zai dafa dutse sha romansa. Ina fata kuma duk wanda ya haƙuri shi bai ci nasara ba, suka ce mene? Haƙurin shi ne zama ɗan kaɗan, amma in kai haƙuri sai ka ci nasara. Sai malam yake cewa al-ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadli kathira ma'rufa. Ayoyi da kazo suna bayani a wajen umarni da yin haƙuri da bayanin falalla haƙuri suna da yawa kuma sanannu ne a wajen malamai. To qala ta'ala, Allah na cewa wala nabluwannakum, lalle za mu jarabce ku. Shine wala nabluwannakum, za mu jarabce ku, hatta na alamal mujahidina minkum, har sai mun tantance masu jihadi, masu ƙoƙari daga cikin ku, wasabirina, da masu haƙuri, sai mun tantance su. Wa nablu, ina fatan fahimta. Sai malai ce wal ayatu fil amri bis sabri, ayoyi da suke bayani game da umarnin haƙuri kasira, wa bayanin fadli da bayanin falalarsa, kasiratun ma'rufa, suna da yawa kuma an san su. Wa an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, ƙala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce at-tuhuru shatarul iman, tsarki rabin imani ne. Ina fatan fahimta. Tsarki rabin imani ne, wato abin da yake nufi, malamai suka fasar cewa wato girman ladan haƙuri yana kai girman rabin ladan imani. Ma'ana tsarki kenan. In an ce tsarki kuma ana nufin me kenan? Tsarki na imani, tsarki na jiki, alwala, abin nan, wankan janaba, wankan haila da sauransu, wannan duk a tsohor ne. Ka zama kuna kula da rabin imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Kalmar faɗin alhamdulillah, na gode Allah maɗaukacin sarki, annabi ya ce tana cika ma'auni ran alkiyama, mizan da za a auna ayyuka. To in kana faɗin alhamdulillah tana cika ma'auninka. Wa subhanallahi walhamdulillah, faɗin subhanallah walhamdulillah su kuma tamla'ani, su bin suna cikawa, shine khabar ɗin kenan ko? Dan tamla'u mufrad ne, tamla'ani kuma biyu. Aw tamla'u, ko kuma ya ce tana cikawa, domin aka jumla guda biyu ya halarsa a larabci ka ba su sura abu guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Yace tamla'ani ko tamla'u ma bainas samawati wal ardi, suna cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasa ladansu.
Was-salatu nurun, annabi ce sallah haske ce. Was-salatu nurun, sallah haske ce. Bayan kana farilloli ka ringa nafilfili, za ga haske a rayuwarka kai dan uwa. Sai ce was-sadaqatu burhanun, ita ko sadaka hujja ce, dalili ne akan cewa kana da imani. Don ba ka kawa ka ɗauki kuɗinka ka ba wani ba. Wasabaru diya, shi ko haƙuri haske ne shi ma. Sai dai akwai bambanci tsakanin addiya'u da annur. Kun gane bambancin da ke tsakani? Annur shine haske irin na farin wata, addiya kuma haske irin na rana. Don haka haske irin na farin wata za ka babu kuna a cikin shi. Ina fatan fahimta. Za ka ɗaga idan ka ta kallon farin wata ba ta da matsala ba, kowa yawo ba wani abin nan ba zai ce maka kashi kaza da kaza da kaza. To amma haske na irin rana shi kuma akwai ƙuna, ba za ka iya ɗaga ka ta kallon rana ba. Sannan akwai ƙona, sai an shiga inuwa ko an sa lema ana tafiya ba. Ishara akan me kenan? Ita sallah in kana yi ta haske ne waɗanda galiban bai da alaƙa da kowa, kai ne kake amfana da wannan abin. To za ga haske a imaninka da zuciyarka. Haƙuri ko in ka ce za ka yi shi, to akwai cutarwa dama, lazimin shi shine akwai cutarwa. Yadda rana take gasawa haka haƙuri zai gasa ka. Za a ci mutuncinka ka haƙura, za ka yi kaza ka haƙura, za ka yi wani abu ka haƙura, kana son wani abu ka yi ka filin, ka yi ka filin, amma ka dage ka ta yi. Wannan shine diya, akwai ƙuna cikin shi. Kuma Allah ya ba mu labar a cikin suratul Hud ko huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah shi sa rana ta diya, haske mai walwali mai abin nan. Sannan kuma dukkan su kallo haske kuma da aka ce diya kenan, hasken da in kana da haƙuri hasken ka zai zama mai haske, sai kowa ya ga wannan lamarin insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Sai malam yake ce, annabi yake cewa wal qur'anu hujjatul laka, shi qur'ani hujja ne gare ka, au alayka, ko kuma hujja ne akan ka. Ko dai ya zama hujja gare ka ka shiga aljanna, ko ya zama hujja akan ka a jefa ka wuta, Allah ka tsare. Kullun nasi ya gado, dukkan mutane suna wayuwar gari, ina fatan fahimta. A faba'i'un nafsahu, mutane akwai masu sai da kawukansu, akwai mai sai da kanshi. Fa mu'tiquha, wajen cinikin ko dai yantar da kanshi, aw mubiquha, ko ya halakar da kansa. Haka mutane suke naturally. In gari ya waye mutane ciniki za su yi. Wajen cinikin wani zai yantar da kansa ya samu yarda Allah madaukakin sarki, wani kuma zai je ya halakar da shi ne mubiquha, wanda zai halakar da su. An fahimta ko? Hadisin rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi. Zamu ja burki nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mako na gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.